Duk iyakokin Najeriya a buɗe suke a wannan lokacin. Amma sai mi? Sai ga naira ta faɗi. Sai ga mi? An samu ƙaramcin abinci. Sai ga mi? Ta'addanci ya ƙara bunƙasa. Har ya zamanto 'yan ƙasa ma sun fara ta'addanci. Me ta'addancin da suka fara? Sunana Alhaji Yakubu Dan Maraɗi. Wato ina magana ne da sunan sandika na 'yan kasuwa wanda ake ce ma CIEN. Abin da aka rihe, ai an san ana iya a buɗe shi. Amma akwai amma sai an daidaitar da wasu abubuwa. Ka gane ko? Sai an fahimci wasu abubuwa sa'an nan a aikata wannan. Tun da sai da yawo ta haɗu da ƙungiyar UEMOA, su da suka ƙaƙaba mana waɗannan takunkumai da abokansu nasaru wanda a wajen taron sun yi su yawa. Tun da suka zo suka zauna suka ce ai an ɗauke wannan takunkumin, mun san buɗe za a yi. To amma sai ya zamanto muka ce to mu tunda muna son mu zama ɗiya mu 'yantar da kanmu, muka ce to ko sun buɗe su mu sai mun auna, sai mun sa ma'auni, mun auna mun gani a siyasance wani level ya kamata mu kai sa'an nan mu buɗe. A matakai na tsaro waɗanne ne ya kamata a ce ƙasarmu ta ɗauka tukunna sa'an nan ya kamata a buɗe. Matakai na kasuwanci waɗanne ne ya kamata mu kai, wani zango ya kamata mu kai sa'an nan a ce an buɗe. To mu tun kamun a kawo wannan lokacin a buɗe a siyasance, mu muka ba da shawarar cewa ta ɓangaren kasuwanci ya kamata a buɗe. To sai da muka ji, kasan shiru ma ai magana ce, da muka ji su sun yi shiru, sai muka san to su daga gefen su, daga ɓangaren su akwai wasu muradai da ba su cimma ba. Amma ai kaga da suka cimma muradan da daddare ma minuit aka ce an buɗe iyaka, ba ma da rana ba. Ai kaga ana tsoron abu, ai da rana ne ya kamata a ce an yi, idon kowa na gani. To da daddare aka buɗe, ƙarfe 12 na dare aka ce to an buɗe iyaka, duk mai son shiga Najeriya ya shiga, duk ɗan Najeriya da yake so ya fito daga Najeriya ya zo Nijar ya zo a ci gaba da hulɗar kasuwanci. Wato kasan shi komi da ma ai sai an gwada ne ake gani. Kasan da ai an ɗauke mu 'yan Nijar mu almajiran Najeriya ne, an ɗauke mu 'yan bara ne, an ɗauke mu 'yan waɗanda ake taimakawa ne. Sai muka gani ashe taimakekeniya ne muke tsakaninmu da su, babu wanda ya ɗara wani, ba su ɗara mu komi ba. Na gane ko? Sai muka gano duk iyakokin Najeriya a buɗe suke a wannan lokacin. Amma sai mi? Sai ga naira ta faɗi. Sai ga mi? An samu ƙaramcin abinci. Sai ga mi? Ta'addanci ya ƙara bunƙasa. Har ya zamanto 'yan ƙasa ma sun fara ta'addanci. Me ta'addancin da suka fara? Sun fara fasa mangazoji, suna ɗaukar ma kansu abinci, da mangazojin gwamnati, da mangazojin ONG, da mangazojin 'yan kasuwa. Kuma an yi shi a ina? An yi shi a manyan garuruwa a Najeriya, hatta da Abuja an yi. To alhamdulillah, wannan ya gwada cewa me? Ya gwada cewa mu ma ɗiya ne kamar yadda suke ɗiya. Kuma hulɗa ce ake ta arziki. Su ci unhwanin arzikinmu, mu ci unhwanin arzikinsu. Babu wani wanda ya ɗara wani. Ka san kuma dama muna faɗi tun kamin yau ta zo da cewa tsakanin Nijar da Najeriya an a tsaya a yi adalci ne, a auna a gani, sun yi mu cin unhwani. Saboda mu kullum muka tashi cikin mutum 100 da za su shiga Najeriya, mutum 80 kuɗi ne za su kai su siyo hajja, mu ba su kuɗi, mu ɗauko kuɗin aikin da suka yi. Ba wani abu ba ne muke, ba shinkafa muke kawo daga can ba. Shinkafa su ma ƙarshen ta ta nan take bi ta kai musu. Suka ce sun yanke mana wuta ko? To da suka yanke mana wuta ba su wahala ba su. Sun wahala ta ina? Naira ta karye. Saboda mi? Dola muke ba su. Wannan dolar kin da muke ba su da ya zamanto ba su samun shi, sai ya zamanto nauyin arzikin su ya ƙasa. Dole sai an zo an lallaɓe mu. An ce ɗan Nijar da Allah ku ɗauki wuta ku kawo kuɗi. To yanzu mun yarda za mu ɗauki wuta mu ba da kuɗi. To kenan mi? Hulɗa ce ta keke da keke tsakaninmu da Najeriya. Babu zancen wani yayi wani. Ba su yi mu komi ba. Arziki ne, suna amfani da namu, muna amfani da nasu. Amma wannan yana gwada mana cewa sai mun tsaya mun jajirce, sai NSP sai kin jajirce, sai kin ba da dama waɗannan abubuwan nan yawancin da muke zuwa muna siyo su a Najeriya, mu ma mu yi su a nan. Najeriya mene ne? China ne suke zuwa, mu ma mu je China ma, ba muna hulɗa da ita ba. Akwai wanda ya fi mu hulɗa da China tun da yau essence take hiddo mana.
Duk a cikin ƙasashen nan na Afirka kusa kusa, in ba Chad ba, ina ne China ke hiddo essence? To ya kamata mu ba da ƙarfi mu ma waɗannan abubuwan a riƙa sarrafa su. Takalmi ne na roba 'yan soso, mu ma a riƙa yin su a nan. Don muna da wuraren yin noma na masara da noman shinkafa a ƙasar nan. To ya kamata CNSP ta ba da dama. A waɗannan nan ba kayan su ba ne, ba dukiyar su bace. Duk wanda aka rihe ma dukiya ai zai ji zahi, kuma an ka ce an sake mishi dukiya zai ji daɗi ai. Amma wanda ba dukiyar shi bace, wannan 'yan bariki ne, 'yan turawa ne. Wannan sai mun bar wannan turancin. Turanci ya yawa a Nijar. Dan Allah a rage turanci, a rage turanci, a komo gargajiya, a komo gaskiya. Aiki da ilimi ya yawa, ya kamata a riƙa sa aiki da hankali. Ga ilimi, hankali ya zo ya mishi wazirci, sai tahiya ta yi kyau. Amma an ka ce tsantsar takarda za a duba, ba a ci gaba, abu bai canzawa. Kullum yadda aka taso shekaran jiya da jiya, haka za a yi gobe da yau. To ina za mu tahiya? Mi zai canza? Ya kamata a canza. Waɗannan masu irin waɗannan aƙidodin a ƙyale su. Kaka za a yi a ce Najeriya za ta rayu ba da Nijar ba, Nijar za ta rayu ba da Najeriya? Duk ba al'umma ɗaya ba ce? Al'umma ɗaya ce, duka al'umma ɗaya ce. Muna raba matsayin kilomita kusan 1000 tsakaninmu da su. Akwai garuruwa inda gari ne ake raba, akwai inda gona ce ma ake rabawa. Cikin gona, rabin gona tana Najeriya, rabi tana Nijar. A ce ba abu ɗaya ba ne? Abu ɗaya ne. Daman matsalar mu ne ma'aikatansu, ma'aikanta su Tinubu su ne matsala. To ina jin kuma su Yakubu Gowon sun tashi dora, sun taka musu birki, sun sanar da su cewa su tuna jiya, abin da aka yi jiya har yanzu yana nan cikin hankalin mutane. Shi Yakubu Gowon a lokacin da aka yi yaƙin basasa shine shugaba a ƙasar nan. Ya san irin yadda ƙasar nan ta yi gwagwarmaya saboda Najeriya ta tsaya inda take. To ya kamata ya adalci. Rashin adalcin nan shi ya kai su ga ƙasarsu ta so ta wargaje, kuma sun sani. Babu wata ɗarɗar. Ai shi abu aka ce ana yi, ai ba yau aka fara hulɗa ba. An fara hulɗa tun kamin Bature ya zo. Tun ana ɗaukan kanwa da gishiri ana kai Kano, ana ɗauko dabino ana kai Kano, ana ɗauko atanwa daga Kano ana kawo Nijar akan raƙumi, akan dawaki, akan jakkai, a cikin mangal. Ai tun wannan lokacin ne ake kasuwanci tsakaninmu da 'yan Najeriya. Ba yau aka fara ba, ba za a bari ba. Abu zai koma kamar da, kuma zai ɗara da, saboda yanzu za a yi gaskiya, saboda yau kowa ya san darajar kowa. A gane ko? Yau 'yan Najeriya dama mu ai mun ɗauke su da daraja. Ai su ne yawancinsu 'yan arewa ba su darata mu. Amma yau ai sun ga wurinmu, sun ga gurbinmu, sun san ɗan Nijar yau ba kanwa bace wanda za a lasa kaɗai a yi gaba. Ka gane ko? Mu ma muna da matsayinmu a cikin wannan tafiya. Za su ba mu matsayinmu insha Allah. Kuma dama ai tsakanin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa, tsakanin talaka da talaka, ai ba matsala. Ai matsalar mu tsakanin mu da mu da shugabanni ne. In shugabanni suka gane cewa al'umma ɗaya ce, to za su rage abin da suke yi saboda al'umman nan ta ci gaba da rayuwa kamar yadda ta saba da, ko ma fiye da haka. Ka san wannan duka na ce maka turanci ne. Ka gane, wata ƙasa ba ta dogara bisa ga wata ƙasa, bai yiwuwa. Kamar yanzu kai ne sai ka ce za ka dogara da aljihuna, yana abin zai yi? Ko ni in ce zan dogara da aljihunka, ba yiwuwa. Sai kowa ya dogara da kanshi ne. Ya kamata a ce mun koyi wani darasi a cikin waga tahiyya. Ka gane ko? Da cewa na ɗaya, babban abin da ya kamata 'yan CNSP su sa a cikin hankalinsu su yi ma 'yan Nijar shine su kawo musu wuta. Wallahi duk inda wuta take, in ba ta samuwa a Rasha, ya kamata su tafi China su nemi wuta. In ba ta samuwa a China, su tafi Iran su nemi wuta. In ba ta samuwa a Iran, su tafi Corée du Nord su samu wuta. Ko ina za su samu wuta, mu babu haramun wuta a wurinmu. Babu haram. A zo a kawo wuta, a girka wuta mai ƙarfi wadda za ta ba da dama a yi kamfanin duka, saboda ba a kamfani ba wuta. Ka gane ko? CNSP ya kamata ta gane cewa tsarin ta da arziki na Nijar na da wanda muka gado ga kakanninmu, ko in ce ga waɗanda suka mana mulkin mallaka Faransawa, ya kamata mu ture shi. Mu dibi abin da Laraba yake yi. In ka tafi Dubai yau, za ka iske kuɗin shiga abin da suke amsa ga kaya bai wuce kashi 5% ko kashi 10%. Mu kuma na ana amsa, in ka haɗa duka tax da ake amsa, kana amsan akalla 100%. Wa yake wahala? Talaka, talaka wanda ba ya iya sayan komi, talaka talak shi abin ke kama kan shi. To ya kamata abin in ana so a yi dan talaka ne, a yi ƙoƙari a ƙirƙire shi a nan. Ka gane ko? Mun ba da shawara tun yaushe muke ba da shawara cewa dan Allah dan Annabi a ƙara yawancin man nan da ake rafi ne.
Ka gane ko? Banda mun yarjejeniya da Mali, mun yarjejeniya da Burkina, mun yarjejeniya da Togo. Na san dai sai mun yi da Benin, kuma Najeriya da tana amsa gare mu. To ya kamata a ƙara yawan shi, amma farashin shi ya yi ƙarfi waje, 'yan ƙasa su samu sauƙi. Kai ya kamata sai CNSP yau ku mai da farashin gazuwal ko essence ya kuma dala 80 ko dala 70. Wallahi ba faɗuwa ba ce, riba 'yan ƙasa ce, saboda za ku rage ma ɗan ƙasa nauyi, za ku sa arzikin ɗan ƙasa ya ƙaru. Wannan haɗuwar da muka yi ta yi bakin eskadiri muna cewa aikin zaman ƙasa ne ko aikin ƙasa ne ko zancen ƙasa ne, to yanzu za mu tabbata da cewa zancen ƙasa ne, saboda mu ma duk wani mai arziki guda cikin ɗan lokaci kaɗan zai ga arzikin shi ya koma 5 ko 10. To shine arzikin ƙasa. Amma ƙasa ba banki ba ne, balantana a ce ta tara mata kuɗi. Talakawa ake tarawa. To ya kamata a yi sauƙi, a kawo sauƙi ga talaka saboda a samu ci gaba. Ka san waɗannan abubuwan wato mataki-mataki ne. Mu a matakinmu na ƙungiyar 'yan kasuwa, ka gane ko, mu da kanmu ba mu ba da dama a buɗe hanyar Benin ba. Saboda me? Saboda mu san ɓannar da aka yi a Benin ba. Ai abin da ke Benin ba shine yake Najeriya ba. Ka gane ko? Kayanmu 80, kashi 80 kai 90 daga cikin 100 wanda muke amfani da su, wanda muke siyowa daga nesa, ai ta Benin suke biya, ba ta Najeriya suke biyowa ba. Najeriya ba mu da matsala ƙwarai da su daman. Ai daman duk da an ce a rihe, ai ba Tinubu ya rihe iyakan Najeriya ba, ai Buhari ya rihe iyakan Najeriya da Niger. Buhari ya rihe ta. Tunda Buhari ya rihe ta, ai Tinubu da ya zo bai buɗe ba. Ka gane ko? Tinubu abu rihohen abu ne ya ƙara cewa ya ƙara rihe shi. Ka gane ko? Don kenan ai a wannan lokacin ma akwai hulɗa ta tsakaninmu, ba wanda zai hana kayan Najeriya ko a moto ko a velo ko a kai. Kana kwana duwan da wane ne suna kwana ake wuce da kaya. Wannan ba yadda za a yi haka ne, sai an ɗauki matakai, tsauraran matakai. Ka gane ko? Waɗanda sai an yi zamna tukunna, an yi nazarin su, sa'an nan za a cimma iyakarsu. Amma Benin, su na Benin ai shigantaka ce. Ka gane? Benin ho ba sayan kayan su ne muke ba, ba mu sayan komi a Benin. In ka ga mun sayi wani abu a Benin, bai wuce dundu ba, bai wuce garin rogo ba, bai wuce cuku ba, wannan wagasi, bai wuce wasu 'yan ƙananan abubuwa. Sai kwanakin bayan nan mun fara sayan anana ɗinsu. Shikenan abin da muke sai Benin. Kayanmu daga nesa ne suke zuwa, kuma dokoki na ƙasa da ƙasa sun ba da dama ko yaƙi ake kayanmu su wuce, ko yaƙi ake. To laihin me muka yi da za a zo a ce kayanmu su bar wuce ba? Wannan gaskiya ne, hakika gaskiya ne. Shi zaman tsakanin Benin ai ba a biya wata ƙasa. Da an hito daga Benin rana guda, rana kwana ini na biyu ma ka shigo cikin ƙasar Nijar. Wannan babu shakka haka ne. To amma kaskancin da muke gani a Benin, shi Benin babu wani, Benin babu wanda ya rena a duniya kamar ɗan Nijar. Kamar yadda 'yan arewacin Najeriya suka rena mu, suke ce mana kaji sai an buɗe, haka nan Benin suka rena mu. Amma su rena mu da Benin suka yi ba akasin abu. Su Najeriya, arewacin Najeriya, talakawansu ne da 'yan kasuwansu suka rena mu, ba gwamnatocinsu ba. Ka gane ko? Muna da mutunci wajen gwamnatocinsu. Su kuma Benin muna da mutunci wajen talakawansu, amma ba mu da mutunci wajen abin nan shugabanninsu. Shine matsala. Saboda shugabanninsu babu, muna da dosiye fa wanda babu inda mu kai, har sai da yawo mun kai shi dosiye, amma mu gaskiya kuma sun yi aikatawa. Wata shekara sun kayan mu da ya kamata a ce sun wuce sun zo Nijar ba tare da an auna su ba, suka ce sai mun auna kayan. Tunda mutane suna son kayan su, ya za su? Kuma gwamnati a lokacin bata kama musu ba, dole suka auna kayan. Suka auna su Nijar, Benin, kuma suka zo Nijar suka auna su. Sai Nijar ta ce to mun ji tausayin ku, inda za mu amshi miliyan guda, jika 500 za mu amsa. Muka yi dossier, aka yi dossier a Chambre de Commerce aka saka. Ni na tafi Waga saboda wannan magana, na tafi Benin ba so ɗaya ba so biyu ba saboda wannan magana. Mun zamana a Cotonou mun yi magana tare da su, kai hakushi muka yi. President ɗin Chambre de Commerce Musa Sidi ya ce nan gaba in ba su biya mu waɗannan kuɗin ba kawai mu ƙyale su. Muna kan haka ne, muna kan haka ne wannan abun ya afku. Ka gane ko? Ana zaune ne amma wallahi ba zaman jin daɗi ba. Kamar kana zaune da matarka ce, baka san idan take kuntata maka ba, abokanka in ta zo tana saka musu huska, tana cewa kaza kaza, sai su riƙa cewa kai ai babu mai kirki kamar matar wani. Su kuma ba su san da ka tafi ba, kurin kuntata maka ne suke yi. To haka ne tsakaninmu da Benin. Ka gane ko? Lalle lalle akwai sauƙi, to amma akwai matsaloli da yawa. Ka gane? Yanzu ai ka san akwai wata takarda da ake ce ma assurance carte brune, wata sai da yawo. Wallahi in kana da wannan assurance ke, in kai accident Benin kurin kai za a kama a kargame ka. Kuma duk wanda ya ganka ya ga kuɗi. In police ya ganka ya ga kuɗi, in gendarme ya ganka ya ga kuɗi. Shi kuma ɗan Benin Wai baya maka laifi ko sata ya maka, in ka buge shi ko ka shi mishi, to in ka kama shi, in aka kama ka, kai a kai ka a rihe ka, shi a kai shi gidan likita, kuma kai za ka mishi magani. Ina ka taɓa ganin haka nan? Mutanen nan sun rena mu. To wannan dama ce ta samu wanda sai an zama da duk an yi waɗannan maganganu. Wato abin da ya kawo haka tsakaninmu da Benin, ka gane ko, akwai gazawa shugabanci. Ka san shi shugaba kamata ya riƙa bi sau da ƙafa, kuma ya riƙa sauraren waɗanda yake ikon saboda su. Ka gane, akwai shugabanni a ministère du commerce, akwai shugabanni a ministère de finance, akwai shugabanni a primature, akwai shugaban ƙasa, sannan akwai dafitoti. To ya kamata waɗannan su yi da gaske, su yi aikin saboda talaka ba saboda 'yan kasuwa ba. Ka gane ko? To su ne suke samun gashi, sai a zo a kawo musu koke-koke, sai su yi zamne, sai abin ya taru ya yi yawa. Ko abu tun yana ɗan ƙarami ana iya maganin shi, sai a ƙi maganin shi har ya zama ƙunshi, har ya zama miki. To duk shi yake kawo waɗannan abubuwa.